Turƙashi, bayan ficewar Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso daga cikin ƙungiyar nan ta ECOWAS, sun zargi wato cin amana da kuma wato cutarsu da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi, kuma su ne manya-manyan dalilan da yasa suka fice daga cikin wannan ƙungiya ta Yammacin Afirka wato CEDEAO. Yanzu haka dai za a iya cewa Mali, Burkina Faso da Nijar sun bayyana dalilansu na ficewa daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS sakamakon cewa ƙungiyar ta ECOWAS ta ci amanar su kuma bata tsaya ta yi aikin da ya kamata ba wanda aka kafa ta aka yi. Kuma sannan sun yi tsokaci dangane da cewa maimakon ƙungiyar ta ECOWAS ta mai da hankali wajen ceto ƙasashen na Afirka kamar dai yadda da farko cikin yarjejeniyar ta aka yi, za ta dinga shiga tsakani domin taimaka ma ƙasashen na Afirka kan abin da ya shafi ci gabansu da kasuwancinsu da sauran abubuwa na rayuwar yau da kullum. To sai dai za a iya cewa ƙungiyar ta ECOWAS a wani nazari da aka yi, an duba yiwuwar yadda ayyukanta ke tafiya. Ma'ana daga wato taimako zuwa kuma wato lalata ƙasashen na Afirka. Idan aka ɗauki Jamhuriyar Nijar, tun bayan gudanar da juyin mulki a Jamhuriyar ta Nijar ɗin da ya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, za a iya cewa ƙungiyar ECOWAS ɗin ta dinga shiga tana fita wajen musgunawa da kuma janye duk wasu tallafi daga ƙasashen waje tare da ƙaƙaba ma Jamhuriyar ta Nijar takunkumi, wanda har ya zuwa yanzu Nijar ɗin ta shiga wani hali na tattalin arziki wanda za a iya cewa bayan ma haɗin gwiwar da suka samu tsakanin Mali da Burkina Faso, za a iya cewa Nijar ɗin na iya shiga wani mawuyacin hali. Wannan shi ne dalilin da ya sa ƙasashen guda biyu suka haɗa kansu, Mali, Burkina Faso ɗin suka fice daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, kuma waɗannan su ne manyan dalilan da ya sa suka fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, inda suka bayyana shi a matsayin cin amana da kuma rashin sanin abin da ita ƙungiyar ta ECOWAS take yi. Sai dai kuma za a iya cewa tun bayan da suka fice, yanzu haka dai abubuwan da aka sa kai wato gaba a gani shine cewa ƙungiyar ta ECOWAS za ta sake wasu abubuwa ne da zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashen Afirka sauran da suka rage mata a yanzu. Yanzu haka dai ƙungiyar ta ECOWAS a wata sanarwa da ta ce ita har yanzu wato tana batun tattaunawa ne da sasantawa da su waɗannan ƙungiyoyi, kuma har yanzu bata samu saƙon ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso ba a hukumance. Duk da yake dai su tuni sun yi gaban kansu kuma sun fice daga cikin wannan ƙungiya a nasu sashen. Yanzu haka dai za a jira a ga yadda za ta kaya tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da waɗannan ƙasashe guda uku. Duk da dai za a iya cewa su tuni a hukumance a ƙasashen nasu sun fice, har ma al'umma sun fara gudanar da bukukuwa da murna da shagalin wato ficewa daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS da suke ganin ta zame masu alaƙaƙai, duba da yadda za a iya cewa zaman su a cikin na da matuƙar amfani. To sai dai rashin taɓuka a zo a gani da ƙungiyar ba ta yi ya saka dole ne su fice daga cikin wannan ƙungiya kuma su kafa wato ƙungiyoyi nasu na kansu, ma'ana wanda za su dinga tallafa ma kansu da kansu kamar yadda suka yi a ɓangaren tsaro kenan. Wannan su ne abubuwan da suka faru kan dalilin.